Su ne 'yan Alƙa'ida, su ne 'yan Taliban, su ne 'yan Shabab, su ne 'yan ISIS, su ne 'yan duk waɗannan abubuwan ma. Haka suke gaya mun, kuma haka kuka karɓi salafiyar, haka kuka karɓi salafiyar da haka. To shine Shekul Fauzan ne yake tambihi fa cewa har ma salafiya suka zamo abun gudu a wurin mutane yanzu. Ana cewa salafi ne, sai a ji ana kyaman al'amuranku, saboda al'amuranku akwai tashin hankali da kashe-kashe. An ce wani alkali Amina ya yi rubutu littafi, ya ce ba wasu ba ne Boko Haram, su ne salafawa. Ce haka ya bayyana a rubutun shi. Kenan da gaske ne abin da Malam Fauzan yake gaya mana, mu ma mun shaida a wurinmu cewa haka salafawa ake kyamansu, cewa su ne masu kaza da kaza. Misali, ya ce min ghairi farqin bayna salafi alhaqiqi wa salafi almudda'i, ba tare da rabewa ba tsakanin salafi alhaqiqi wa salafi almudda'i. Wa yake faɗa wannan kalmomi? Sheikhul Fauzan, wanda ya isa ya faɗa. Ashe salafawan kala biyu ne, in ji malaman. Akwai salafanci na haƙiƙa, akwai salafanci na iddi'ai, wanda kawai baki ake cewa mu salafa, mu salafawa. Kenan yana da kyau mu natsu, tunda al'amarin ya zamo haka, abun biyu ne, to mu san a wanne muke, mu san a wanne muke. Salafancin kala biyu ne, da na haƙiƙa da kuma wanda ake rayawa kawai. وقد جاءت هذه الرسالة المشار إليها موضحة. Wannan littafi yana ta'aliki ne a littafin nan na bayani haƙiƙatul manhaji as-salafi na shi Abdullahi Salfiq Zafiri hafizahullah. Kuma ya zo Nigeria fa, aka ce wata 6 baya ya zo Ogbomoso, ya zo Nigeria Ogbomoso, saboda abin da aka sani a nan yankin arewaci kawarijanci kawai ce yasa ma ba sa sauka nan, ba ma a gayyato su, ba ma a murnar zuwansu, ba a murnar zuwan irin waɗannan. Amma can yankin, alhamdulillah, wasunsu sun riƙe abin, sun yi karatu a Jami'atul Islamiyya, sun dawo sun ci gaba da da'awa akan hanya mai ƙaƙƙiya. Don haka mu ba za mu yi irin yadda wasu suka yi, ƙabilanci ya ɗibe su, su riƙa maganganu ko yaya ba, su kafirta wasu, alhaji wane ne, arna ne. Mu ba ruwanmu da wannan. Mu a wannan babin ma, mu Yarbawan ma sun fi mana Hausawan ma, saboda mu mun ga sun yi ƙoƙari. Hausawan ku sai faɗa suke yi da saƙon. Mai jinin ƙabilanci ya haƙuri, nan ana magana addini ne. Sun yi ne mun gani. A rubutun da nake gaya muku jiya wanda Abdullahi Alfa ya yi, ya ambaci wannan kalma a cikin rubutun shi, wanda yake karatu a Masar, yana so ya rubutu a kan ɗalibai masu zuwa ƙasar Masar karatu su san malamai salafiyun a can, kuma su san waɗanda za su ci gaba da karatu a wurinsu a nan in sun dawo, kada abin ya yanke. A ciki ya faɗi wannan kalma, ya ce yawanci in sun haɗu da mutane cewa suke yi a nan arewaci kakaf ba salafawa, a kudanci ne ake samun salafawa. Shi kuma ya yi musu gaddama ya ce la, akwai su a nan. To ire-iren waɗannan dalilai ne da suke nuna mana lalle ana iddi'a'in salafiyan ko ta ina. Wato kullum yadda waslan bi Laila wa Laila la taqirru lahu bi dhak. Kowa ya ce shi na Laila ne, amma Laila fa bata ma san da zaman shi ba. Kowa ya ce na Laila ne shi. To shine dai Malam Fauzan nan yake ce mana wannan risalar da malam yayi ta fito ɓaro-ɓaro, ta wadda ha mana al'amura. Alhamdulillah, ga Malam Nawawi shi ya karanta mana a Ghana lokacin da muka je. Sai yake ce fajazallah mu'allifaha khairal jaza wa nafa'a biha. Sai ya faɗi sunan shi, shine ya rubuta wannan jawabi da muka ji. To ala ayi halin, mun ji jawabin shi.
Yana da kyau mu ɗan ji kuma jawabi na shi marubucin littafin akan irin wannan gaban don ya ba mu tashji'i, ƙarfafa mana gwiwa akan wannan hanyar fa abin yi ne, babu wani tsoro ko ɗari-ɗari a kai. A shafi nan na 45 a cikin littafin dai yake cewa wa manidda as-salafiyya, duk wanda ya yi da'awan cewa shi ba salafe ne, in ci mawallafin littafin yanzu, wa tariqatuhu wa maslakuhu wa manhajuhu yukhalifu ma kana alaihi salaf, amma sai ya zamo hanyar shi da irin manhajin shi da yadda yake tafi da al'amura ya saba ma manhaji na musulmin farko din. Sai yake cewa fada'awahu mardudatun alaihi, wannan da'awa da yake cewa shi salafi ne salafi, an mayar mishi da abin shi, ba a so, wannan ba abin karɓa ba ne. Wasalafiyatu bari'atun minhu, kuma salafiya ta barranta daga gare shi, ba ruwan salafiya da shi. Gashi yana cewa shi salafi, kuma an kore, an cewa ba ruwan salafiya da shi. Yake cewa kabara'atu dhi'b min dami Yusuf, kamar yadda ka san dhi'b ya barranta daga jinin annabin Allah Yusuf, bai ci jikin shi ba, amma dai jinin ƙarya ne, bidamin kazi suka zo ma babansu da shi suka nuna, amma ba na gaskiya ba. To haka nan ma wannan ma ba na gaskiya ba, salafiya daban, shi daban. Har ila yau dai mawallafin daga ƙasa yake cewa wa inna darara ha'ula'il mudda'ina lis-salafiyya dararun kabir ala ad-dini was sunnah. Cutarwan waɗannan masu iddi'a'in salafiyan, suna cewa su salafa ne, su salafa ne, cutarwa ne mai yawan gaske ga addini da sunna. Faqad albasu ad-dina min al-bid'i wal ahwa bismi salafiyya, sun cakuɗa bid'a da san zuciya a cikin addini, amma kuma da sunan salafiya. Mu salafawa, mu kaza kaza, duk wani ba salafe muna da sunan shi a wuri kaza. Daga jin wannan kalman sai ka ji tsoro, wace irin ƙungiya ce kuma haka ake yi mata sunan salafiya? Mu salafawa ba mu yarda da kaza ba, mun yi muhadara ko mun yi jawabi da turanci, mun ce mu 'yan alƙa'ida ne a kai ma Amurkawa. Ai waɗannan duka cutarwa ne ga sunna da son zuciyarsu da sunan salafiya, domin suna shigar da ma laysa minhu ciki. Wasalafiyatu bari'atun minhu, salafiya ta barranta daga wannan. Yake cewa sarrafu kathiran min ash-shababi wal amma ila kathirin min al-mukhalafat ash-shar'iyya bismi salafiyya, suka juya hankulan matasa da yawa ga waɗansu abubuwa babuka da an saba ma da'awar salafiyya. Kamar yadda Abdulsalam Burjis ya yi mana littafi Usul Da'awatus Salafiyya, ya kawo 10 daga ciki, ba iyakansu kenan ba, ya kawo 10 daga ciki. To duk sun khalafa ma waɗannan usulai, amma kuma da sunan salafiya, kuma sun ɗibi jama'a matasa da yawa sun kaɗa su a wannan hanyar tasu. Wa salafiyatu bari'atun minhu, salafiya ta barranta daga wannan abin da suke yi. Wa naffaru kathiran min almuslimina anil manhaj salafi, suka kore da yawa daga cikin musulmi daga manhajin salafiyya, bitasarrufatihim albid'iyya wa harakatihim aljihadiyya at-takfiriyya, da waɗannan irin tasarrufat nasu na bid'a. Bid'a, ka zo kana kiran sunayen shugabanni akan mumbari kana ɓata su, wannan bid'a ce a cikin wannan babin, ba haka salaf suke yi ba. Da kuma wannan harakat aljihadiyya at-takfiriyya, da harkokin jihadi da suke iddi'ai na kafirta mutane, su kafirta wane, qad hakama bi ghairi ma anzala fa huwa kafir, Allahu akbar, a cika masallaci da kabbara an kakkafirta shugabanni, su ne takfiriyun. Wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun, nan suka makale. Amma ina fasiqun, ina zalimun, ba ruwansu da waɗannan. Sai a motsa matasa, tun da arna ne ke mulkinku, a je a ƙwato mulki da ƙarfin tuwo, a canza yanayin ƙasa, za ku samu abinci, za ku samu walwala, za ku samu mukamai, za ku samu, sai a yi ta faɗin waɗansu falaloli, sai matasa su ta murna.
A nan garin an yi cewa za a je Abuja a ɗauko shugaban ƙasa a ka, amma suka hana matasan kar su ji sai lokaci ya yi. Ashe suna nan suna jiran lokaci kenan. Kula da kyau, suna nan suna jiran lokaci masu wannan da'awar. Kuma mai faɗin wannan wai ya yi jami'ar musulunci ta Madina, amma abin da ya zo yana mana kenan, ba abin da aka assasa jami'ar a kai ba, ba abin da malaman sunna na jami'ar suka koyar ba, shi dai ga abin da ya zo yana yi. Don haka yana da kyau mu kula, abubuwan da malamai suke faɗin nan haka yake, mu mun shaida ne, mun gani ne da idanunmu, da wannan irin da'awarsu na takfiriya da kuma jihadiyya da shi suke motsa matasa, suke kautar da su daga asalin hanya. Lamma takallamu bismi salafiyya wa kharaju lin-nasi bi zayyi tamassuki bis salafiyya, suka fito ma mutane da rigan salafiyya, suka ɗibe su zuwa ga hanyarsu wanda su suka santa. Wa salafiyatu bari'a min fikrihim wa harakatihim, salafiyya ta barranta daga irin wannan tunani nasu. To ba laifi mu rufe da maganan Fauzan dai, sai mu je gaba na gaba. A Shekul Fauzan ya faɗi, mun dawo maganan shi, laisa kullu man idda'a as-salafiyya yakunu salafiyan. Ba duk wanda yake cewa shi ba salafe ba ne yake zama ba salafen da gaske. Wannan duka dalilai ne na cewa mu kula. Akwai 'yan iddi'ayin abin wanda suke faɗin abin amma ba da gaske ba, ba haka suke ba. Faqad idda'aha qaumun juhal la ya'rifuna manhaj as-salaf. Akwai wasu jama'a jahilai akan wannan manhaji na salafiya, sun kira kansu salafawa. Wadda'aha qaumun muqarrabuna yantahiluna manhaj al-khawarij fi safki ad-dima wa ifsad fil ardi. Wasu daga cikin masu rusa aqida da manhaji na ƙwarai na salafiyyan ma sun kira wannan suna, sun ce su salafawa ne, amma suna shiga manhajin khawarij wurin mene? Wurin safki dima, zubar da jinin mutane. Sun mana kasuka a nan Zaria, sun mana a Kano, duka sun gaya mana, sun mana ma a nan Kaduna, sun ce mana mu je mu sayo makami, za su kira mu hayya alal jihad mu fito. Kasuka na nan hannunku, duk kuna da su, kun san su, ba wani mai musu. Cikin yan uwa na Madina da suka kira ni suka roƙi da Allah in tattara musu sautuka na waɗannan da'awa da suka yi, ba dan suna musu ba, sun san sun yi, dan sun ce su su taimaka min da wasu, domin waɗanda suke musu a ba su su ji, su san ba ƙarya aka yi musu ba. Sai ya dace dama wannan tunaninmu ne tuntuni, dama ku ne kuke hana mu, amma sama da shekara kusan 3 ko 4 na muku wannan bisharan cewa za mu yi wannan abin. To cikin abin da suka bayani shawara jiya sun roƙi wannan, kuma muhimmin gaba ne. Ku shaida ba sharri ake makuwa ba, baƙin wani ake ba, san al'umma muke yi, don an kai su an baro su da sunan salafiya, kamar yadda muka ji malamai ke faɗi. Uqsimu billahi, an kai ku an baro ku da sunan salafiya, ma salafiya ta barranta daga hanyar ku. An ce wai salafiya ce wannan. Kai awa da za ka yi mana maganar salafiya, ga malamai suna da rai, su su yi mana maganar salafiya mana. Shi yasa mu muke nakalto maganar malamai, ba ra'ayinmu muke faɗi ba, don ba mu isa mu faɗi komai ba. Amma an zo an kai ku an ce a sayo makami, mai barandami ya ɗauko, mai gariyo ya ɗauko, ko kuma kuna ta Allahu Akbar. Wace irin salafiya ce wannan jama'a? Ba tsoron Allah ne tare da mutane? Ko bautan malamai kuke yi? Dan malam wane ne, shek wane ya faɗa kirrijin jami'a kaza, shikenan ya zamo annabi. Ai Muhammad bin Abdullah ya mana babi cikin Kitabut Tauhid, kowa yana karanta Fathul Majid da sauran sharhohi da aka yi. Yayi babi, yayi mai suna Man ata al ulama wal umara fi tahlili ma harrama Allah faqad ittakhazahum arbaban min dunillah.
Babi da zai bayanin wanda ya ma malamai ko shugabanni da'a a haramta abin da Allah ya halatta ko halatta abin da Allah.